وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Litinin daren Talata. Yau muna 21 ga watan Jumada Thani, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama 1446, wanda kuma yake daidai da 23 ga watan 12 shekarar miladiya ta 2024. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Al-Furqan bain al-haqq wal butlan, wallafar Sheikhul Islam Abu al-Abbas Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 65 cikin wannan littafi, wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake ma mu labarin yadda ƙungiyoyi suka faru a musulunci, ƙungiyoyin da suke danganta kansu da musulunci amma kuma suke kunshe da wasu bid'o'i wanda suka saba wa koyarwar musuluncin. To yana bayanin yadda suka faru a tarihin musulunci da abubuwan da suka jawo faruwarsu. Yayi magana akan al-khawarij, yayi magana akan ash-shi'a, yayi magana akan al-mu'tazila, yanzu kuma yana magana akan al-murji'a. Karatun da ya gabata mun tattauna akan wannan ƙungiya ta murji'awa da yadda suka faru. Mala yake cewa wa hadathatil murji'atu wa kana aktharuhum min ahli al-Kufa. Ƙungiyar murji'a suka bayyana, yawancinsu kuma daga mutanen Kufa suke. Walam yakun ashabu Abdullahi min al-murji'a, almajiran Abdullahi dan Mas'ud ba su zanto daga cikin murji'awa ba, wala Ibrahimun Nakha'i, hakanan Ibrahimun Nakha'i shi ma bai kasance murji'a ba, wa amsaluhu da ire-irensa daga cikin malamai. Fasaru naqid al-khawarij wal mu'tazila, sai suka yi hannun riga, sai suka yi hannun riga da khawarijawa da mu'tazilawa. Faqalu, sai suka ce, innal a'mala laysat min al-iman, ayyuka na ƙwarai, ayyuka na ƙwarai na ibada ba sa daga cikin imani. Wa kanat hadhihi albid'atu akhaffa albida'i, ita wannan bid'a ta murji'awa ita ce mafi sauƙin, wato mafi sassaucin bid'o'i. Fa inna kathiran min an-niza'i fiha niza'un fil ismi wal lafzi duna al-hukmi, domin yawancin jayayyar da ake yi a cikinta jayayya ce da ta danganci suna da lafazi ba hukunci ba. Iz kana al-fuqaha alladhina yudafu ilaihim hadha al-qawl, saboda malaman da ake jingina musu wannan magana, wato wannan aqidar, mithlu Hammad ibn Abi Sulaiman, kamar Hammad ibn Abi Sulaiman, wa Abi Hanifa, da malam Abu Hanifa, wa ghairihima, da ire-irensu, hum ma'a sa'iri ahli sunnati, su suna tare da mabiya sunna, muttafiqina, sun haɗu tare da mabiya sunna, ala anna Allah yu'adhibu man yu'adhibuhu min ahli al-kaba'ir bin nari, akan cewa Allah zai azabta wanda yayi niyyar azabta shi daga ma'abota laifuka manya, ya zai azabta shi da wuta. Thumma yukhrijuhum bis shafa'ati, sannan daga ƙarshe ya fitar da su ta hanyar ceto. Kama ja'at al ahadith as-sahihatu bidhalika, kamar yadda hadisai ingantattu suka tabbatar da haka. Wa ala annahu la budda min al-iman ala min al-iman an yatakallama bi lisanihi, sannan sun haɗu tare da Ahlus sunna akan cewa dole ne a cikin imani, la budda fil imani, dole ne a cikin imani mutum yayi magana da ya furta da harshensa. Wa ala anna al-a'mal al-mafrudata wajibatun, sannan sun haɗu tare da Ahlus sunna akan cewa ayyukan da aka farlanta wajibai ne. Wa tarikuha mustahiqun lidh-dhammi wal iqabi, wanda kuma ya bar waɗannan ayyuka ya cancanci suka, wato zargi, ya kuma cancanci uquba.
Fakana fil a'mali hal hiya min al-imani wa fil istisna'i wa nahwi dhalika 'ammatuhu niza'ul lafzi. Sannan jayayyar da ake yi game da ayyuka, wato ayyuka na ƙwarai, shin suna daga cikin imani? Sannan shin ana togaciya a ambatan imani, wato mutum ya ce ni mumini ne insha Allahu, wa nahwi zalika da ire-iren wannan, ammatuhu, to jayayyar da ake da ita a nan da su jayayya ce da ta danganci lafazi ba ta danganci ma'ana ba. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yana ba mu labarin bayyanar murji'a, kamar yadda muka faɗa a wancan karatun idan ba a manta ba, mun faɗi cewa a farko-farkon bayyanar wannan ra'ayi bai bayyana a matsayin ra'ayi na aƙida ba, abu ne da ya fara ta harkar siyasa, kamar yadda muka faɗa a harkar shi'a. Shi'a ta fara daga siyasa ne, daga baya ta rikide ta koma aƙida. To haka nan ita ma murji'a, lokacin da aka samu rikici tsakanin ɓangaren Sayyidina Ali da ɓangaren Sayyidina Muawiya, aka samu wasu da dama suna goyon bayan Sayyidina Ali, suna ganin shine yake kan gaskiya a rikicinsa da Muawiya, wasu kuma suna goyon bayan Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu, suna ganin cewa shine yake da gaskiya, har abin ya kai ga fafata yaƙi tsakanin ɓangarorin guda biyu kamar yadda muka yi bayani a baya. To kuma an samu waɗanda su kuma ba su shiga kowane ɓangare ba, ba su nuna goyon bayansu a ga kowane ɓangare ba, ba sa tare da ɓangaren Sayyidina Ali, ba sa tare da ɓangaren Muawiya, suka dakata, ba su yi wani hukunci akan wani ɓangare ba. To daga nan aka fara samun waɗanda suka dakata, wanda shine asalin al'irja, suka dakata ba su bayyana wani hukunci ga wani ɓangare ba. Sannan daga baya abin nan mu'taz, abin nan Khawarij suka bayyana bayan sun ɓallewa Sayyidina Ali, suka kafarta duka ɓangarorin guda biyu. Suka fito suka kafarta Sayyidina Ali da mutanensa, suka kafarta Sayyidina Muawiya da mutanensa, suka kafarta dukkan wani wanda yake aikata kabira, dukkan wani wanda yake aikata babban laifi, suka kafirta shi. To a nan sai aka samu waɗanda su kuma suka zanto ba sa hukunci da kafirci akan kowane ɓangare, ba sa hukunci da kafirci akan Bani Umayya da mutanensu, ba sa hukunci da kafirci akan ɓangaren Sayyidina Ali da mutanensu. To kaga a nan an samu irja, wanda shi ma irja ne siyasi, wato ta fuskar siyasa, ba sa tare da wannan, ba sa tare da wannan, ba sa tare da waɗanda suke tare da Bani Umayya da daular su, ba sa kuma tare da waɗanda suke faɗa da su, su ne Khawarijawa. To daga nan abu ya fara tafiya kuma sai ya zanto har an shiga batun imani, shin mutum mai laifi, mai aikata babban laifi, amma kuma musulmi ne, ya yi kalmar shahada, shin yana imaninsa cikakke ne ko ba shi da cikakken imani, ko ma ba mumini ba ne? To a nan Khawarijawa ta gefe guda, kamar yadda muka yi bayani a baya, su suka fito suna cewa dukkan wani wanda ya aikata zunubi, in dai kabira ce, babban laifi ne, to ya kafirta, ya bar musulunci. Saboda shi imani wani abu ne dunkulalle guda ɗaya, baya karɓar wato ɓangare-ɓangare, a ce a karkasa shi kashi-kashi, a'a, ko dai a same shi duka ko a rasa shi duka. To saboda haka da wannan suke kafirta duka ɓangarorin nan guda biyu akan cewa dukkaninsu fasikai ne, dukkaninsu fasikai ne, don haka ba musulmi ba ne. To sai aka samu waɗanda su kuma don su zanto sun kishiyanci Khawarijawa, sai suke cewa a'a, dan mutum ya aikata zunubi babba yana nan mumini, zunubinsa ba zai taɓa imaninsa ba, imaninsa yana nan cike cif cif, fasikancinsa wannan wani abu ne daban, saboda ya danganci ayyuka ne na gaɓoɓi, bai danganci aiki na zuciya ba, bai danganci imaninsa ba. Imaninsa shine ikirari da zai da zuciyarsa, da gaskatawa da zai yi, ya gaskata da samuwar Allah da kaɗaitakarsa, ya gaskata da Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya zo da shi, shikenan. In yayi wannan ya furta da harshensa, to ya zama mumini.
Saboda haka imaninsa cikakke ne, wannan kuma abin da zai na saban Allah wani abu ne da ba zai taɓa imaninsa ba. Saboda haka sai suka fito suka kishiyanci abin da khawarij suke faɗa, su kuma da nasu ra'ayi. To yawancinsu mutanen Kufa ne, yawancinsu, saboda abin daga nan ya fara. Wasu daga cikin malamai kamar Imam Ahmad yana cewa wannan aƙida ta fara daga wani mutum da ake kira Zar ibn Abdullahi al-Hamdani. Zarr ibn Abdullah al-Hamdani mutumin Kufa ne, tabi'i ne kuma mai ibada ne. To amma kuma ya samu shubha dangane da sha'anin imani, yana ganin imani shine ƙudurcewa da zuciya da kuma furtawa da harshe. Amma sauran ayyukan gaɓoɓi, sallah, azumi, zakka, hajji da sauran abubuwan da mutum zai yi da gaɓarsa, wannan ba za a lissafa shi da cikin imani ba. Saboda imaninsa zai iya zama cikakke cif cif 100% ko da kuwa baya sallah, baya azumi, baya zakka, in yana dukiya, ko da bai taɓa aikin wani alkhairi, matuƙar dai a zuciyarsa ya ƙudurce kuma ya furta da harshensa. To daga lokacin shi wannan mutum ya fara yayata wannan aƙidar saboda su ƙalubalanci abin da khawarij suke faɗa, don ya zama ƙalubale ga abin da khawarij suke faɗa na cewa duk wanda ya aikata zunubi ya kafirta. Su kuma su ce a'a, duk wanda ya aikata zunubi inda ya yarda a zuciyarsa kuma ya furta da harshensa, to mumini ne mai cikakken imani. To saboda haka daga lokacin manyan malamai suka tashi suka fara tsawatarwa akan wannan mummunar aƙidar, irin su Ibrahim an-Nakhai, ɗaya daga cikin almajiran Alqama ibn Yazid an-Nakhai. Shi kuma Alqama almajirin Abdullahi dan Mas'ud ne, almajirin Ali ibn Abi Talib. Saboda haka sai suka fara tashi suna inkarin wannan aƙidar, suna sukanta, suna cewa biɗa ce, saboda ta saba wa nusus na Alqur'ani da hadisi, ta saba nassi na Alqur'ani da hadisi. Ibrahim an-Nakhai yana cewa al-irja'u biɗa, wannan jinkirta ko dakatar da ayyuka a shigar da su cikin imani, ce wannan biɗa ce. Haka nan yana cewa iyyakum wa ahla hadha ar-ra'y al-muhdath, ina tsawatar muku game da masu wannan ra'ayi, wato sabon ra'ayi kirkirarre. Akwai wanda yake zuwa majalisinsa ana cewa da shi Muhammad, aka gaya masa cewa ai yana da wannan ra'ayin, ya ce to kada a ƙara barin shi shigo mana majalisi, ya hana shi zama da su, ya ce la tujalisna. Saboda haka duk sanda ya ga masu wannan ra'ayi yana tsawatarwa a kansu. Har ma an ruwaito kamar yadda ke cikin littafin Al'ibana na Ibn Battah, yana cewa la fitnatuhum indi akhwafu ala hadhihi al-umma min fitnati al-azariqa. Yana cewa fitinar waɗannan masu wannan ra'ayin a wajena na fi jewa al'umma tsoronsa fiye da fitinar khawarijawa. Fiye da fitinar khawarijawa, wato fitinar murji'a, bid'ar murji'a ta fi bashi tsoro fiye da fitinar khawarij. Mun faɗi dalili a wancan karatun, saboda khawarij barnarsu a zahiri take, barnarsu a fili take. Mutum ya dubi mutanen da suke sallah, suke azumi, suke zakka, suka yarda da Allah da manzansa, suke son manzo sallallahu alaihi wasallam, suke karanta alqur'ani, suke duk wani aiki na ibada, haka kawai saboda ya ga sun yi wani abin da ya fahimci laifi ne ya kafarta su, ko ya zo ya kakkashe su, ya ce jininsu ya halatta. Wannan wani abu ne da kowane musulmi zai gane barnarsa a fili take. Wanda zai zo ya sa bam a masallaci ana sallar juma'a, wannan ba sai an yi wa musulmi bayanin cewa abin nan da ya barna ba ne. To bid'ar khawarij wacce ta ƙunshi kafirta umumin musulmi, ta ƙunshi zubar da jininsu da halatta jininsu da halatta dukiyarsu, wannan biɗa ce da kowa zai gane barnarta a fili. Don haka in ka ga mutum ya shiga cikin wannan tafiya, to akwai wani dalili da ya sa shi, amma ba wai dan barnar abin ba ta fito masa a zahiri ba. Saɓanin bid'ar waɗannan, su wannan bid'ar tasu tattare take da shubha, su ce maka imaninka a zuciya yake, saboda wannan ya fi cutar da al'umma, saboda shi zai ba wa al'umma damar keta haddin shari'a.
Da aikata laifuffuka, in ka taba shi ya ce kaga ka ƙyale ni, imani a zuciyarki. Barnarsa ta fi shiga. Yanzu kaga mutum nawa ne zai yarda a ce masa dan Boko Haram? Ba ko ba wanda zai yana da hankalinsa kawai a danganta mashi da wannan abin nan, sai da ƙarfin shi ya ƙare. Amma kuma a daidai lokacin zaka zo kana magana da shi ka ce abu kaza da kake ba daidai ba ne, ya ce kaga ka bar ni, imani a zuciyarki. Saboda haka wannan baya jin cewa wata barna ce yake faɗa, wata bid'a ce ita ma mai muni. Ko mutum yana wasu wa'azi da suke yi ba daidai bai ce kaga ka daina sa musu ido, kun zama 'yan sa ido, kowa ya je ji da kansa mana, kai ka ji da zunubin ka, ai ko waye baya zunubi, waye baya laifi, ka bar ku daina shiga tsakanin Allah da bayinsa. Duk irin waɗannan maganganu za ka yi ta jin su. To kuma duk tasiri ne na ita wannan aƙidar. Aƙidar da take nuna cewa in dai ka yi imani da Allah to ka je ka yi abin da duk ka ga dama, ai imani a zuciya yake, wallahu ghafurur rahim. Waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ce ya'khuduna hadha arada hadha al-adna wa yaquluna sayughfaru lana. Za su riƙa kwasar abin duniya, in an musu magana su ce Allah zai gafarta mana, Allahu ghafurur rahim. Yana tafka laifi ana masa wa'azi ya ce ka ƙyale mu, Allahu ghafurur rahim. To shine yake cewa fitinar waɗannan ni a wajena, inji Ibrahim an-Nakhai, fitinar su ni a wajena tafi fitinar Khawarijawa. Sa'id ibn Jubair duk da yana daga cikin waɗanda suka fito suka yi wa Hajjaj tawaye saboda zaluncinsa, har ma daga ƙarshe ya rasa ransa saboda wannan. Amma a game da abin da murji'a suke faɗa yake cewa al-murji'atu yahudul qibla, al-murji'a yahudul qibla. Me yake nufi da yahudul qibla? Yarce yahudawan cikin musulmi kenan. Ce murji'awa su ne yahudawan cikin musulmi. Yahuda suna cewa lan tamassana nar illa ayyaman ma'duda. To za su yi abin da suke so, dan wuta kaɗan za ta shafe su, ma'ana wannan ba zai hana su shiga aljanna ba. La yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara. Sannan kamar yadda Allah ya ce ya'khuduna arada hadha al-adna wa yaquluna sayughfaru lana. To shi yasa ya kira wasu yahudu hadhihi al-umma, ya yahudul qibla. To saboda haka malamai sun yi ta tsawatar musu. Al-imam az-zuhri kamar yadda ke cikin littafin al-Ibana yake cewa mabtudi'at fil islam bid'atun hiya adarru ala ahlihi min hadhihi. Tunda ake kirkiro biɗa a musulunci har zuwa lokacin sa kenan, ba yana magana da bid'o'in da aka kirkiro bayan sa ba, wanda ya gani da idansa, yace ba a kirkiro biɗar da ta cuci musulmi ba kamar wannan, saboda za ta sa su su yi ta laifuffuka, suna jin su mu'minai ne, imaninsa yana jin imaninsa daidai yake da imanin Jibrilu da Mika'il da Israfilu da annabawa. Amma gashi yana tabka laifuffuka, yana saba wa Allah, yana ta cutar bayan Allah, yana ta zalunci. To kaga cutar da musulmi da za ta yi ta mai da su baya, za ta mai da hannun agogo baya. Ana tarbiya masu yaya ta wannan aƙida kuma suna ta ɓata tarbiyyar mutane. Hakanan Qatada abin nan al-Auza'i Abdurrahman ibn Amr al-Auza'i yake cewa Yahya da Qatada, yana nufin Yahya ibn Sa'id, yana nufin Yahya ibn Sa'id al-Ansari da kuma Qatada ibn Da'amat as-Sadusi, waɗanda duka tabi'ai ne, suna cewa laysa min ahli al-ahwa'i shay'un akhwafa indahum ala al-ummati min al-irja. In ka tattara 'yan bida'a duka, ba wanda ake jiyewa al'umma tsoron aƙidar su irin aƙidar murji'a. Aƙidar murji'a saboda ita aƙida ce da gaba ɗaya za ta rarake al'umma a cikin ruwan sanyi, saboda za a yi ta nuna wa al'umma cewa ku yi ta abin da kuka ga dama, ku Allah mai gafara ne, saboda haka wannan ba zai cutar da imaninku ba. To shi yasa a'immatul Islam a wancan lokaci suka tsananta suka ga wannan aƙida, suka tsananta suka ga wannan aƙida. Maganganun suna nan cike da littattafai. Ka duba littafin Al'ibana na Ibn Battah, ya kakkawo maganganu da yawa na malamai akan sukan wannan, irin su Waki ibn al-Jarrah, su Abdullah ibn al-Mubarak al-Khurasani, irin Sufyan ibn Uyayna, Sufyan ibn Sa'id al-Thawri, Ibn Mahdi, Ibn Ma'in, al-Imam Ahmad, Imam al-Bukhari, Abu Dawud da sauran malamai da dama wanda dukkaninsu suna da maganganu masu zafi akan wannan mummunar aƙida. Kamar yadda muka ce, Zar ibn Abdullah al-Hamdani, wasu daga cikin malamai kamar al-Imam Ahmad yana cewa shine farkon wanda ya fara wato bayyana wannan aƙidar, shine farkon wanda ya fara bayyana wannan aƙidar a fili a ƙarshen ƙarni na farko. Mutum ne tabi'i ne kuma yana da ibada. To shi yasa za ka ga a lokacin malamai da suka yi lokaci da shi sun nuna tsanarsa, sun nuna tsanarsa, har ma idan ya zo, idan suka haɗu da shi ko sallama ba sa yi masa, saboda su nuna Musa ɓacin ransu a kansa, su nuna cewa abin da ya zo da shi abu ne wanda yake mara kyau. Shi wannan Zar ya taɓa kai kukan Ibrahimun Nakha'i, ya kai kukansa wajen Abul Bakhtari Sa'id ibn Fairuz At-Ta'i kan cewa yana kyamarsa, in ya gan shi baya masa sallama. To shine sai shi Ibrahim an-Nakhai yake cewa a mutumin da ya riƙi wani sabon addini, wanda ya riƙi wani sabon addini, ya zan kula shi? Wato wannan duk ya nuna maka yadda suka tsani abin sosai kuma suka ba da himma ƙwarai da gaske wajen sukan abin. Wasu daga cikin malamai suna cewa wanda ya ƙirƙiro ita wannan aƙida ko ya bayyana ta wani ne da ake kira Qais al-Masir, shi ma mutumin Kufa ne. Qais al-Masir bisat. Suna cewa shi ne wanda ya fara ƙirƙiro, kamar yadda yake cikin Tahdhibut Tahdhib, tarjamar ɗansa Umar ibn Qais al-Masir. Al-Auza'i yana cewa awwalu man takallama fil irja rajulun min ahli al-Kufa yuqalu lahu Qais al-Masiri ko Qais al-Masiri. Farkon wanda ya fara furta wannan mummunar aƙida wani mutumin Kufa ne, ana ce da shi Qais al-Masir. Wasu kuma suka ce a'a, wanda ya fara bayyana ta a fili shine Hammad ibn Abi Sulaiman, malamin Abu Hanifa. Hammad ibn Abi Sulaiman, malamin Abu Hanifa. Hammad ibn Abi Sulaiman ya rasu shekara ta 120, wasu sun ce gabanin wannan shekarar ya rasu, 120 aw qablaha. Hammad ibn Abi Sulaiman yana daga cikin malaman fiqhu kuma almajiri ne ga Ibrahim an-Nakhai, Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai, wanda mun ga a baya an ce ya tsani wannan aqidar, ya nuna kenan ba wannan ne kirkiro ta ba. Duk da cewa wannan ana faɗar su cikin waɗanda suke faɗa, kamar Sheikhul Islam ya ambaci wannan. Sheikhul Islam a cikin Kitabul Iman, juz abin nan a shafi 243, ya faɗi cewa awwalu man ahdathahu Hammad ibn Abi Sulaiman, Sheikhu Abi Hanifa, kuma almajirin Ibrahim an-Nakhai. Ibrahim an-Nakhai, akwai ruwayar da ta zo da ake yi wa shi Hammad ibn Abi Sulaiman faɗa akan cewa yaya zaka ƙirƙiro wani abu kana kiran mutane a kansa bayan ka san ba a kansa malaminka Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai ya koma ga Allah ba. Sai yake cewa gaskiya ce na gani, kuma da yana da rai shi ma da ya bi ni akanta. Ce da yana da rai da shi ma ya yi tafiyar nan, mun yi tafiyar nan tare da shi. Tana yiwa ya zanto shi wancan Zar ibn Abdullahi al-Hamdani irja'in sa ba irja'il fuqaha din ba ne, irja'in sa ba irja'il fuqaha din, irja'il abin ruwayoyi sun nuna cewa shi Zar yayi zamani da Ibrahim an-Nakhai, kuma Ibrahim an-Nakhai ma har ya tsawatar masa akan abin da yake faɗa. Kaga kenan akwai bid'ar tun gabanin Hammad ibn Abi Sulaiman ya furta ta. Ko kuma tana yiwa Shi Hammad ibn Abi Sulaiman shi ya ɗau gabarin yaɗa ta sosai fiye da yadda wancan yayi. Wataƙila wancan bai da almajirai kamar yadda shi Hammad ibn Abi Sulaiman yake da shi. Saboda haka shi malami ne babba. Don ana cewa game da Az-Zahabi yake faɗa a tarjamarsa, yake cewa cikin almajiran abin cikin mutanen Kufa ba a taɓa yin malamai da suka kai Sayyidina Ali da Sayyidina Abdullahi dan Mas'ud ba. Afqahu ahli al-Kufa sune Ali da Ibn Mas'ud. Sannan afqahu ashabihima shine Alqama. Cikin almajiran Abdullahi dan Mas'ud da Ali ibn Abi Talib ba a samu mai ilimin Alqama ba. Cikin almajiran Alqama kuma ba a samu mai ilimin Ibrahim an-Nakhai ba. Cikin almajiran Ibrahim an-Nakhai ba a samu mai ilimin Hammad ibn Abi Sulaiman ba. Cikin almajiran Hammad ba a samu mai ilimin Abu Hanifa ba. Cikin almajiran Abu Hanifa ba a samu mai ilimin Abu Yusuf ba. Daga Abu Yusuf kuma ilimin sa ya yadu, aka samu irin su Muhammad ibn al-Hasan, daga nan Imam Shafi'i da sauransu. Saboda haka shi Hammad ibn Abi Sulaiman babban malami ne na fiqh ƙwarai. Yana da wannan dai, sai dai fiqh na ahlin ra'ayi, fiqhin mutanen Kufa. Saboda yadda yake ji da kansa, wata rana da ya je hajji ya dawo Kufa sai yake cewa na je Hijaz, na je hajji, na haɗu da Ata ibn Abi Rabah, na haɗu da Tawus, na haɗu da Mujahid, amma da na dawo sai na ga sibiyanukum bal sibiyanu sibiyanikum afqahu minhum. Ce ‘yan yaran ku ƙanana, kai yaran yaran kuma sun fi su fahimta addini. Duk da wannan a gurin malaman hadisi ba a hujja da hadisinsa. Ba abin nan a fiqhu wani abu ne daban, amma a hadisi ba a hujja da shi. Abu Hatim Razi yana cewa la yuhtaju bi hadithihi, yana cewa huwa mustaqimun fil fiqh wa idha jaa al hadith shawwasha wa idha jaa al athar shawwasha. Mustaqimun fil fiqh wa idha jaa al athar shawwasha. Yanzu a wajen fiqhu ba magana, amma da harkar hadisi ta zo to sai dama lissafi, zai da dama komai. Allah ya bashi wadata, san ce a duk azumi yakan yi wa mutum 500 buɗe baki kullum. Sannan in aka zo aka yi idi, kowa ne daga cikin 500 ɗin nan kuma zai bashi dirhami 100. Sau haka bayan an yi buɗe baki kuma an azumi sallah ta zo zai bi kowa da naira miliyan ɗaya ɗaya. Dirhami 100 a wancan lokacin za ka kwatanta shi, musamman ma bayan miliyan ɗin na tamu duk ta zazzage. To kaga wannan kaɓakin nasa sai ya yi rijista, in ba rijista ai. To shi Hammad shi ne wanda ya bayyana abin sosai na cewa al'amal, ayyuka salihat, laysat min musammal iman, ba wani ɓangare ba ne na imani. Imani shine firci da abin nan, shine kudircewa da zuci da firci da harshe. Sannan ayyuka kuma wannan wani abu ne da zai biyo baya, amma ba shine imani ba. Saboda haka kaga a wurin sa imani baya karuwa baya raguwa, wani abu ne dunkulalle guda ɗaya, tunda gaskatawa, ita gaskatawa ba ta karuwa ba ta raguwa, yaƙini ne kawai a zuciyarka, ka tabbatar akwai Allah, ba ce tabbatarwa ka ta ragu ta karu ba. Ka yadda akwai Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda ka ba za a ce ta karu ta ragu ba. Ayyuka su ne suke karuwa su ragu, zamana kana da ayyukan ibada sosai ko kuma sun yi ƙasa. To saboda haka imani a gurin su wani abu ne dunkulalle, ko dai a same shi duka ko a rasa shi duka. Saboda haka la yatafadalu an-nasu fil iman, ba cewa wannan yafi wani imani a gurin su mutane, ba cewa wani yafi wani imani.
Wani imaninsa ya ragu. To shine ana Ibn Taymiyyah yake cewa walam yakun ashabu Abdullahi min al-murji'ah. Yau in kuka kula za ku ga yawanci waɗannan duk da aka faɗa mutanen Kufa ne, dukan su mutanen Kufa ne, kuma mutanen malaman Kufa sun tsaya sun fuskanci abin da ƙarfi da sosai, sun yi maganganu kamar yadda muka ji maganganun Ibrahim an-Nakhai, ji maganar Waki ibn Jarrah da sauran malamai, sun tsaya sun tsawatar akan bid'ar, ba su zira ido akan ta ba. To shine anan yake cewa lam yakun ashabu Abdullahi min al-murji'a, almajiran Abdullah ibn Mas'ud ba sa daga cikin murji'a, wala Ibrahim an-Nakhai, haka nan almajiran Ibrahim an-Nakhai shi ma ba sa daga cikin abin nan, haka nan Ibrahim an-Nakhai ba almajiransa ba, haka nan shi ma Ibrahim an-Nakhai ba murji'i bane. Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai shi ma ba murji'i bane, sahibu sunna ne. Wa amsaluhu da ire-irensu, irin su al-A'mash, Abu Muhammad, irin Sufyan Thauri, duk waɗannan mutanen Kufa ne, amma ba cikin su babu wani murji'i. Fasaru naqid al-khawarij wal mu'tazila, sai murji'awa suka zanto sun yi hannun riga da khawarijawa. Khawarijawa kamar da muka ce sun kafarta duk wanda zai aikata kabira, da ya aikata wata kaba'ira to ya kafirta. Su kuma waɗannan su ce in dai ka yi imani, imaninka yana nan daram, ko mai za ka je ka aikata ba zai shafi ingancin imaninka ba. Kaga sun yi hannun riga. Wal mu'tazila sun yi hannun riga da mu'tazilawa. Mu'tazilawa duk da ba su kafirta mai aikata kabira ba, amma a lahira sun ce in ya shiga wuta ya shiga kenan har abada, ba ranar fita. Faqalu innal a'mala laysat min al-iman, su murji'awa suka ce ayyuka da muke yi ba sa daga cikin imani. Al'amal iri biyu ne, akwai a'malul qulub, akwai a'malul jawarih. Akwai ayyuka da zuciya ake yin su, akwai ayyukan kuma da gabobi ake yin su, dukkan su ayyuka ne. San Allah da manzansa da gaba ake yin sa ko da zuciya? Da zuciya ne. Zuciya ita ke kudurce so, take kudurce kiyayya. Daga baya kuma a ga tasirin ta a gabobi, a ga tasirin abin na san abin, amma daga zuciya ke farawa. Saboda haka al-mahabba min a'malil qulub tana cikin ayyukan zuciya. Khashiya, tsoron Allah, yana daga cikin ayyukan zuciya. Khashiya, al-khawf, ar-raja, fata, kyakkyawan fata a gurin Allah yana daga cikin ayyukan zuciya. Tawakkali yana daga cikin ayyukan zuciya. Al-inaba, mai da al'amari ga Allah, yana daga cikin ayyukan zuciya. Waɗannan duka a'malul qulub ne, duka a'malul qulub ne. Idan aka tuna karatun at-tuhfatul iraqiyya, dukan su ayyukan zuciya ne. Ibn Taymiyyah ya ta magana akan su. Ayyukan zuciya su suke taimakawa ayyukan gaɓoɓi su yi kyau. Idan zuciya ba ta yi kyau ba, to aikin gaba ba zai kyau ba. Aikin zuciya shine asali. Shi yasa imani yake farau daga zuciya, firici da harshe. Akan iya rasa firicin harshe, amma kuma in na zuciyan yana nan shikenan ba matsala. Yanzu yaro da aka haife shi a musulunci ba sai ya kalmar shahada ba sannan ya zama musulmi. Inda ya haife shi a musulunci shikenan, dan zai taso da wannan ƙaunar, da wannan soyayyar, da wannan yaddar. Ba sai an kira shi an ce to yanzu ka balaga zo kai kalmar shahada ba. Saboda haka shi aikin zuciya in ya gyaru, to gaɓoɓi ma za su gyaru. Kamar yadda yake cikin wani hadisi, law khasha'at qalbu hadha la khasha'at jawarihuhu. Da zuciyarsa ta nutsu, da gaɓoɓinsa ma sun nutsu. Shi yasa a sallah khushu'i yake bayyana a tare da masallaci. Idan akwai khushu'i to za a ga sallarsa cikin nutsuwa. Idan ba khushu'i to zai tarafkanwa a cikin sallar. Saboda haka tasirin ayyukan zukata da gyara zuciya shine yake tasiri akan gaɓoɓi. Hadisin Nu'man ibn Bashir wanda duk kun san shi, inna fil qalbi inna fil jasadi mudgha idha salaha salaha al jasadu kulluhu wa idha fasadat fasada al jasadu kulluhu. A cikin jiki akwai wata tsoka, in ta gyaru duka jiki ya gyaru, in ta lalace duka jiki ya lalace. Annabi ya ce zuciya. Saboda haka ita ma zuciya tana da ayyukan da take yi, ayyukan kuma su ne suke sa na gaɓoɓi su yi kyau, ayyukanta. To kaga muna da a'malul qulub, muna da kuma a'malul jawarihi, ayyukan da ake yi da gaɓoɓi na zahiri, wanda su ne rukunan musulunci guda huɗu banda kalmar shahada.
Muna da sallah, muna da azumi, muna da hajji, muna da zakka. Waɗannan duk a gaɓoɓi ake ganin su, a zahiri ake ganin su. Waɗannan su ne al'amalus saliha, ka karanta alƙur'ani, ka ambaci Allah, ka yi zikiri, ka yi nafilfilu, ka yi sadaka, ka sada zumunci, ka taimaka wa mai buƙatar taimako, ka yi wannan duka ayyuka ne na zahiri, dukkansu su ma ana kiransu al'amal saliha, duk suna cikin a'malul jawarih. To waɗannan da suka ce imani yana iya cika ko da babu aiki, suna nufin banda ayyukan zukata ko har ayyukan zukata suke nufi? Ma'ana ba sa shigar da ayyukan zukata a cikin imani kamar yadda ba sa shigar da ayyukan gaɓoɓi? A zahir, kamar yadda maganganun Ibn Taymiyyah suke nunawa, cikinsu akwai waɗanda suke shigar da ayyukan zukata, suke shigar da ayyukan zukata, musamman murji'atul fuqaha ɗin da ake magana, wanda su ne anan. Murji'a iri biyu ne, wanda muke magana su ne masu sassaucin ra'ayi a cikin murji'awan, ba waɗancan da ba mu zo kan maganarsu ba. Wannan masu sassaucin ne, shine ake wannan ta taɓurzan a kansu, ake ta wannan lugudan. Bid'ar su tana daga cikin bid'a masu sassauci, masu sauƙi, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya faɗa. Akwai murji'a waɗancan gulatul murji'a, waɗanda magana watakila sai ko karatu na gaba za mu faɗe su. Waɗannan su ka faɗa musu duk abin da ka ga dama. To maganganun Ibn Taymiyyah suna nuna cewa wasu daga cikinsu ko ma dukansu suna shigar da a'malul qulub fil iman, tunda mahabba tana ciki. Zaka zama mumini baka san Allah? Zaka zama mumini baka san manzon Allah? Ba zai yiwu ba. Kaga dole su shigar da wannan, dole su shigar da wannan cikin imani. To in har sun shigar da amalul qulub cikin imani, to sun saba wa wancan manya-manyan murji'awan da su ba sa shigar da kowane irin aiki. Kuma in har amalul qulub sun shiga tare da cewa ayyuka ne, to me ya hana kuma waɗancan ba za su shiga ba, sauran na gaɓoɓi? To saboda haka sai ya zanto shi da Ibn Taymiyyah a cikin fatawansa, a mujalladi na ko 7 ne, yake cewa kana jamahirul murji'a ala anna amal alqalbi dakhilun fil iman. Da yawa daga cikin murji'awa sun yarda cewa ayyukan zukata suna cikin imani. Waɗanda suka yi jayayya akan wannan su ne Jaham ibn Safwan da wani Abul Hussein As-Salihi, su ne suka yi ja akan wannan, waɗanda su kuma gulatul murji'a ne. Za mu ji irin maganganunsu. Har ila yau Ibn Taymiyyah yake cewa a wani guri, wal maqsudu anna ammata firaq al umma tudkhilu ma huwa min a'mal al qulub hatta ammatu firaq al murji'a. Hatta da yawa daga cikin ƙungiyoyin murji'a Abu al-Hasan al-Ash'ari a cikin littafinsa Maqalatul Islamiyyin wa Ikhtilaf al-Musallin ya kasa ƙungiyoyin murji'a, su wannan da muke magana akan su, ya kasa su gida 12, ƙungiya 12. To muna magana akan mai sassaucin ra'ayi ne, ba waɗancan waɗanda suke abin nan ‘'yan takifansu ba. Yake cewa to yawancinsu suna shigar da amalul qulub, inda suke cewa baya shiga su ne amalul jawarih. Suna cewa Allah ya raba tsakaninsu, allazina amanu wa amilus salihati, sai waɗanda suka yi imani suka mako ayyuka na ƙwarai. Suka ce to kaga anan Ubangiji ya raba tsakanin imani sannan ya adafin ayyuka na ƙwarai a kansu. Za mu zo Ibn Taymiyyah zai mana magana akan wannan gabar. Wannan yana daga cikin shubuharsu cewa Allah subhanahu wataala ya raba, cewa imani a wani abu ne daban, ai al'amalu salih wani abu ne daban, don Allah ya haɗa su kowanne ya faɗe shi, ce illal ladzina amanu, sannan ce wa amilus salihati. Haka ake ta kawo su alqur'ani, amanu wa amilus salihati, sun yi imani sannan kuma sun yi aiki na ƙwarai. Kaga ashe ana yin imani sannan a zo a yi aiki na ƙwarai, ba lalle ba abu ɗaya bane. Zai zo ya magana akan wannan. To waɗannan duk da cewa suna fitar da ayyuka na gaɓoɓi daga cikin sunan imani, ba sa ba shi sunan imani, to amma kuma akwai inda suka haɗu da ahlus sunna, akwai inda suka yi ittifaki da ahlus sunna.
Shine a nan Ibn Taymiyyah yake cewa wa kanat hadhihi albid'atu akhaffa albid'i. Ita wannan bid'ar ta murji'atul fuqaha, murji'a ta faqihai, faqihai irin su ne su Hammad ibn Abi Sulaiman da ire-irensa, su ne murji'atul fuqaha, su Abu Hanifa. Wannan shine ra'ayin Abu Hanifa shi kansa. Yana daga cikin abin da ya jawo masa suka daga malaman zamaninsa, sun sassoke shi akan wannan ra'ayin nashi. To amma wata shubha ce da galibi takan shiga mutum duk iliminsa, wani lokaci wani abu ya zo ɗan rikice masa sai ga ya samu zamiya, amma wannan ba zai rage darajarsa ba, ba zai rage darajarsa idan al'umma ba. To abin da suke a cikinsa yana daga cikin akhafful bid'a. Fa inna kathiran minan niza'i fiha niza'un fil ismi wal lafzi duna al hukmi. Yawancin saɓani da aka yi da su a cikin wannan aqidar tasu, an yi saɓani ne a wajen suna da lafazi, amma banda hukunci. Suna da lafazi, su a nan ba su kirawo ayyuka na ƙwarai da sunan imani ba, ba su kira su imani ba, kamar yadda ahlus sunna, sauran ahlus sunna suka ce ayyuka na ƙwarai su ma imani ne, sallah imani ce, zakka imani ce, hajji imani, duk wani aiki da kai imani ne, kuma imanin ka yana karuwa da waɗannan ayyukan, yana kuma raguwa da saɓan Allah. To su a nan kiran shi ne ba su yi imani ba, amma wajen hukunci duk bakin su ɗaya da ahlus sunna. Sun yarda mutumin da yake aikata laifi ko yake barin sallah misali, ya cancanci a soke shi akan wannan, ya cancanci kuma uquba a gurin Allah. Sun yarda da wannan. Sun yarda da wannan, kamar yadda kuma ahlus sunna suka yarda cewa mai aikata laifi mumini ne fasiki, su ma sun yarda mumini ne fasiki. Saboda haka wajen hukunci duk an haɗu, inda aka rabu sannan ba za a kafirta mai aikin laifi ba, yadda suka yadda ba suka ce ba a kafirta shi, haka nan ahlus sunna suka ce ba a kafirta shi. Mutumin da yake shan giya ko yake zina ko yake sata ko yake ƙarya ko yake damfara ko yake cuwacuwar rashin imani, duk wannan ba za ka ce masa kafiri ba, amma mumini ne mai fasiki, mai saban Allah, kuma ya cancanci uƙubar Allah. To duk su ma sun yarda da wannan. Kaga in aka zo wajen hukunci duk ana haɗewa, a wajen suna ne aka sa bamban, wajen lafazin da za a amfani da shi da sunan da za a amfani da shi. Saɓanin khawarij da mu'tazila, su khawarijawa cewa suka yi kafiri ne kawai, su ko wannan cewa suka yi bi manzilatin bayna manzilataini, yana nan baya nan baya nan, yana nan yana reto a tsakiya, shi ba mumini ba shi ba kafiri ba. Sannan suka ce in an je lahira zai shiga wuta har abada ba zai fita ba. To kaga a wajen hukunci an saba, sun saba da mu'tazila. To shine yake cewa iz kana al-fuqaha alladhina yudafu ilayhim hadha al-qawl, saboda malaman fiqhun da ake jingina musu wannan maganar, yana nufin aqidar, mislu Hammad ibn Abi Sulaiman, kamar Hammad ibn Abi Sulaiman wa Abi Hanifa, kamar Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit al-Kufi, wa ghairihima, da ire-irensu waɗanda ake jingina musu wannan aqidar. Hum ma'asa'ir ahli sunna, su suna tare da sauran dandazan ahli sunna, muttafiqina, sun haɗu ala anna Allah yu'adhibu man yu'adhibuhu min ahli al-kaba'ir bin nar, cewa Allah zai azabtar da wanda ya so azabtar da shi, da wanda ya ga damar azabtar da shi da wuta daga cikin masu kaba'ir. Allah na cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafarta ai shirka da shi, amma yana gafarta abin da bai kai wannan ba ga wanda ya ga dama. Wato wanda ya ga dama Allah ya azabta shi, wanda ya ga dama ya gafarta masa saboda wasu dalilai da za su sa Allah ya masa gafarar. Saboda haka kaga a nan a wajen hukunci duk sun haɗu tare da ahlus sunna. Wannan mai kabirar su dai a gurin su cikakken mumini ne, amma kuma in ya mutu yana kabira Allah zai iya azabta shi. To mu ma dama abin da muke so kenan, in ya mutu za a azabta shi, duk da cewa mu ba mu yarda da maganar ku cewa imaninsa cikakke ba ne. Duk Ibnu Taymiyya zai zo ya wannan bayanin, saboda haka mu jira shi. Thumma yukhrijuhum bishafa'ati, sannan sun yarda cewa idan aka sa mai kabira mai babban laifi a cikin wuta za a dawo a fitar da shi daga ƙarshe da shafa'a, ceto, ko ceton annabawa, ko ceton annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ceton wani salihai, ko ceton ubangiji shi kansa, kamar yadda muka yi bayani a baya. Saboda haka zai iya fita da ceto, sabanin mu'tazila da khawarijawa.
Su wannan sun ce ba ceto ma gaba ɗaya, ba ma wani ceto, wanda ya shiga wuta ya shiga kenan. Kama ja'at al-ahadith as-sahihatu bidhalika, kamar yadda hadisai sahihai suka zo da wannan, mun karanta a baya. Wa ala annahu la budda fil imani an yatakallama bi lisanihi. Haka nan suna tare da ahlus sunna akan cewa mutum ba zai zama mumini ba sai ya furta da harshensa. Su gulatul murji'a kamar jahmiya, su suna cewa ma'rifatul qalb shine imani, ka san Allah a zuciyarka. Duk wanda ya san Allah a zuciyarsa shikenan ya zama mumini, ya zama mumini. Ko da a zahiri za a riƙa ce masa kafiri, wanda wani abu ne daban mai masu faɗa ɗin su ya shafa, amma a gurin Allah su a gunsu suka ce a gurin Allah mumini ne. Saboda haka kaga a bisa ta'arifin su Fir'auna mumini ne, Qaruna mumini ne, duk wasu wanda suka kafircewa Allah, Allah ce jahadu biha wasayqanata anfusuhum zulman wa uluwa, a gurin su duk mumini ne. Duk da annabi Allah yana, annabi Musa yana ce Fir'auna laqad alimta ma anzala haula illa rabbus samawati wal ardi basair. Annabi Musa ya ce Fir'auna haƙiƙa wallahi ka sani ba wanda ya saukar da waɗannan hujjojin sai ubangijin samai da ƙasa. Annabi Musa yake cewa Fir'auna ka sani. To kaga a gurin su mumini ne tunda ya sani, sun ce sani in ka sani a zuciya kan shikenan. A gurin su Yahudu da suka ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yaƙe shi, suka jife shi da ƙazafi iri-iri, muminai ne a gurin su, saboda Allah ya ce ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Sun san shi, ma'ana sun san Annabi kamar da suka san ƴaƴansu. Kaga tunda sun ce ma'arifa ita ce imani, kaga Yahudu duka muminai ne tunda sun san Annabi, Allah ya tabbatar da cewa sun sani. Fir'auna mumini ne. Saboda haka kaga a aqida ce wacce lawazim ɗinta ba su da kyau. Sun ce eh a zahiri ne za a ce masa kafiri, amma a gurin Allah mumini ne. Su ba su da matsala da wannan. To su waɗannan da muke karatu a kansu su ba su yarda da wannan ba. Gaskiya abin ya yi nisa, ya yi zurfi da wani, su ba su gamsu ba. Su dai sun yarda ba za a ce wa mutum imaninsa bai cika ba saboda yana ayyukan saɓan Allah. Su ba su yarda a ce masa imaninsa bai cika ba, imaninsa cikakke ne kawai, matuƙar ya furta da harshe. Su waɗancan ba sa buƙatar furta da harshe, amma su waɗannan da muke karatu a kansu sun yarda sai ka furta da harshe, ka yarda da zuciya ka furta da harshe. Akwai waɗanda suke cewa furta da harshe kawai ko da ba a yarda a zuciya ba, waɗannan su ma wasu tambaɗaɗɗu ne, ba ta so ake ba. Ce in ka furta da ko zuciyarka ba ta yarda ba shi kai mumini ne. Kaga a bisa kaulin su munafikai mumini ne. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiquna lakadibun. Tunda sun zo sun ce innaka la rasulullah, shikenan sun zama mu'mini. To shi imani ana buƙatar ka ƙudurce a zuciya ka furta, sai idan mutum yana da uzurin da ba zai iya furta ba saboda bebe ne baya iya magana, to wannan uzurinsa ne zai yi abin nan, furtawar za ta faɗi da kansa. Amma duk mutumin da ya ce ya musulunta ko zai musulunta a zuciya ya yarda, to sai ya furta. Shi yasa ake zuwa a ce kalmar shahada. Ai kafin daman ya zo ai ya yarda a zuciyarsa, bai ma zo ya ce zai kalmar shahada ba sai bayan da zuciyarsa ta amince. To amma wannan ba zai shigar da shi musulunci ba sai ya furta kalmar shahadar. Inda za a yi masa uzuri shine ya kasance ya zo zai furta kalmar shahadar, gub mutuwa ta ɗauke shi, bai samu tazarar da zai furta, to za a yi masa hukuncin musulunci. A ce ya tsaya gaban malami a fara ba shi kalmar shahada kawai sai ya bige ya faɗi su. To anan ba za a ce a to ai bai faɗa ba, kuma da shi can wajen zuwa. Amma da ya zo ya ce za zo ya musulunta, aka ce to shikenan za a ba shi kalmar shahada, sai ce to ku dan tsaya ina zuwa, sai ya fita ya tafi, sai mota ta kaɗe shi. Kaga bai faɗa ba kuma ya samu lokacin da zai faɗa. To wanda shi ne ba za a yi hukunci su da ba a san me ya canza a zuciyarsa ba. An gane ko? Ba za a ce ai ya zo fa yanzu nan fa ban nan gurin kuma ya ce zai dawo fa, a'a. An fahimta da bambanci da wanda a nan gaban mu muka ga abin da ya same shi. Amma wanda an zo ba shi kalmar shahada sai ce a Zan dawo yanzu, minti 2, ku bani minti 2. Yana fita kuma sai mota kaɗe shi. To wani ba za su zo su yi ta rigima ba sai an zo an masa sallah, an yi kaza, an ce a'a, mu dai ya ce mana ya tafi, ba mun san me ya canza, wataƙila wani abu ya tunani. To saboda haka idan ya zanto bai furta ba kuma yana da damar da zai furta, to ba za a yi masa hukunci da musulunci ba, ba a masa hukunci da musulunci ba. To akwai waɗanda su ‘yan takife ne, sun ce kawai inda ya san a zuciyarsa kawai shi mumini ko bai furta ba. To kaga su anan sun saba masa, shi yasa ya ce kaga muna tare da su anan. Wa ala anna al-a'mal al-mafrudata wajibatun, sun yarda cewa ayyukan da aka farlanta duka wajibai ne. Wa tarikuha mustahiqqun lidh-dhanbi wal iqabi, wanda ya bar aikin da aka farlanta, ya bar sallah, ya daina sallah, ko ya daina azumi, ko ya saba wa Allah a cikin abin da aka dora masa na ibada, to sun yarda cewa ya cancanci suka, a faɗi abin da yake na suka a kansa, kuma ya cancanci uƙubar Allah. Fakana fil a'mali, kaga anan duk sun haɗu tare da mu, shi yasa yace bid'a su tana da sassauci. Fakana fil a'mali hal hiya min al iman, inda aka yi saɓani da su, anniza tare da su fil a'mal, hal hiya min al iman, shin wani juz'i ne daga cikin imani, shatrul iman ne ko shartul iman ne? Su a gurin su sharadi ne, wato min lawazimul iman, amma ba su ne imanin ba. Imani ana iya samun su, ana iya kuma ba a same su ba. Ana iya samun imani ba tare da samun ayyuka na ƙwarai ba, ana iya kuma samun imani a samu ayyuka na ƙwarai. To anan aka saba musu. Wa fil istisna'i, da wajen istisna'i. Istisna'i shine kace ana mu'minun insha Allah, ana mu'minun insha Allah. Ahlus sunna sun yadda kace ana mu'minun insha Allah, ni mu'mini ne insha Allah. To su a gurin su imani wani abu ne sun dundun guda ɗaya. Me insha Allah kenan? Baka da tabbas, kana shakka kenan. To tunda kana shakka kai mu'mini ne ba mu'minin bane, tunda babu yaqini, kana tababa. To su kuma ahlus sunna da suka ce a'a, kana iya cewa insha Allah bi itibaril ma'al, ai baka san ƙarshen ka zai kasance ba, saboda haka kana kyakkyawan fata ne insha Allah, ba bi itibaril hal ba. A yanzu ka san mu'mini ne, amma gaba ka san me zai faru, to amma dai kana da kyakkyawan fatan cewa mu'mini zaka ki, shine ma'anar cewa insha Allah din. Wa nahwi zalika ammatuhu niza'ul lafzi, yace yawancin sa niza'i ne, jayayya ce a lafazi amma ba a ma'ana ba. Za mu zo mu yi bayanin inda ya zama jayayya a lafazi da inda ya zama jayayya a ma'ana. Akwai inda jayayyar a ma'ana ce, akwai inda kuma jayayyar a lafazi ne. Ibn Taymiyya yana da maganganu biyu, wani gurin ya ce jayayya, yawancin jayayya da su a lafazi ne ba a ma'ana ba, a wani gurin kuma ya ce yawancin jayayya da su a ma'ana ne ba a lafazi ba. Za mu zo mu ga ina ne aka haɗu, ina ne kuma aka rabu, amma yanzu lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.